بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin wannan 'yan takaitaccen bidiyo da zan yi, saƙo ne da kuma ainihin ƙalubale, ko in ce tahaddi, da nake so in aika shi zuwa ga ɗaya daga cikin manyan malaman Wahabiya a ƙasar nan, wanda sananne ne, shine Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda wannan ƙalubale ƙalubale ne mai sauƙi na wata magana, mummunan magana da ya danganta ta da Shi'a, wanda wannan danganta ta ga Shi'a din ne muka ga lallai ya dace mu jefa masa ƙalubale akan wannan magana tashi da ya, saboda wannan magana tashi muninta ya yi yawa. Ba zan faɗi wannan magana da kaina ba, za mu danna shi mu ji abin da ya faɗa, sannan mu jefa masa ƙalubalen da za mu jefa masa. Magana tasa ita ce.
Amma maganganun nan na faɗa na cin mutuncin manzon Allah akwai a littattafanmu, akwai a na Tijjaniya, akwai a na Qadiriyya, akwai a na Shi'a. Kai, a na Shi'a ma akwai inda aka ce ran tashin kiyama sai an yi azzakarin manzon Allah azaba saboda ya tashi fasika da shi Aisha. Suka ce an koya su azzakarin manzon Allah ciki. Wallahi sun ina na da tafi, in kana son kawo maka, saboda ya taki Aisha a wurin su kuma kafira ce fasika. Yana da littafi. Abdul Jabbar ya faɗi wannan.
Cikin wannan magana da ya yi, ba wani dogon zance zami ba, sai dai mu ce masa, akarmakallahu, tun da ka ce har akwai a cikin littattafan Shi'a, kuma ma kana da littafin, ba komai muke nema ba, shine akarmakallahu, muna haɗa ka dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Ko da ke ba za mu ce ma dan Annabi ba, domin kai ba ka buƙata a ce ma dan Annabi. Dan girman hudubobinka da kake yi, dan girman karatuttukanka da kake yi, muna haɗa ka da Allah ka nuna mana wani littafi ne wannan littafin na a cikin littattafan Shi'a. Shin littafi ne na aƙida, ko littafi ne na fiƙihu, ko littafi ne na tarihi, ko wani irin littafi ne? Ga sunan littattafan Shi'a sanannu ne. Dan Allah malam, ka fito ka faɗa mana wani littattafai ne kaga wannan mummunan magana da kake faɗa. Astaghfirullah. Ka fito ka faɗa mana wannan wani littafi ne a cikin littattafan Shi'a. Ka taimaka ka faɗa mana. Kai wallahi malam, in dai ka kawo mana kuma ka tabbatar mana da wannan magana kamar yadda kai da'awa a cikin littattafan Shi'a, wallahi ni a shirye nake in bar Shi'a. In dai ka amsa wannan ƙalubalen, ka tabbatar da wannan magana a cikin littattafan da kake magana, ka ce littattafan Shi'a ne, ka kawo mana ko littafi ɗaya, ko da wani magana mai rauni da aka faɗi makamancin haka, ka tabbatar mana a cikin littattafan Shi'a, to mun jefa maka wannan ƙalubalen. Ni a shirye nake, in ka tabbatar da wannan magana a cikin littattafan Shi'a, zan shirya in fito in ce na bar Shi'a. Yaushe za ka danganta wannan maganar da Shi'a? Shi'an da saboda girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Shi'a, taɓa sunan manzan Allah ma idan mutum ba shi da alwala haramun ne a Shi'a, ba a yi. Malaman Shi'a da yawa sun yi fatawa akan taɓa sunan Annabi ma ba a yi in ba a da alwala. Yaushe za ka danganta musu wannan magana? Da haka wannan ƙalubale ne gare ka malam. Muna haɗa ka da Allah, muna haɗa ka da Allah, muna haɗa ka da Allah, dan girman hudubobinka da karatukan da kake yi. Ba za mu ce ma dan Annabi ba, saboda baka buƙata a gaya ma dan shi. Dan Allah ka tabbatar mana da wannan magana da ka ce akwai a cikin littattafan Shi'a. Littattafan Shi'a sanannu ne. Mun jefa maka ƙalubale, dan Allah ka karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.